Wanga zamani da ake ciki, dimokuraɗiyya ta zo ta kwashi malumai, tana sa su suna yin abin da bai dace ba, kuma maluma suna biyan hawan nafsikinsu. Allah ya ce: "Wa ma ubarri'u nafsiya, innan nafsa la'ammaratun bisu." Ni ne Malam Haja na Malam Allalo, wato limami na masallacin Juma'a wanda ke nan a majalisa ta ƙasa a birnin Yamai. A yau ina da shekaru kimanin 65 zuwa da shida haka, saboda an haife ni a 1958 a birnin Agadas. Takaitaccen tarihin rayuwata, ni dai bani da wani aiki sai almajiranci, amma na yi aiki irin na almajirai, shine ɗinkin hannu. Na yi ɗinkin hannu wanda ake ce ma surfani, na yi na mayan kaya, kuma na yi na jallabiya. Kuma na yi aiki na wasu abubuwa na da na mata da ake ce ma tagguna, ana ce musu sharaba, ana ganin su cikin rigunan bugaje, wata riga fara da suke sawa wadda akwai wani zare ja da ake yi. Wannan aikinmu ne, mu muka yi shi da hannu, daga baya ne da mashinoni suka zo muka bari kuma aka riƙa yin na hannu. Amma ni ɗalibi ne wanda yake duk karatun da na yi, na yi karatu ne bisa ga sanin shari'a ta Allah, musamman ma kuma ni fi ba da ƙarfi, ni ɗauki ba da ƙarfi kamar bisa ga abin da ya shafi sallah, saboda kowane ya yi karatu akwai inda yake ɓangaren da yake ɗauka ya fifita shi ƙwarai. Lalle na ɗauki ɓangaren shari'a, amma kuma na fi ba da ƙarfi ƙwarai bisa sallah. An tuka ni cikin gidanmu na fara karatu tun ina ɗan ƙarami, tun ina ɗan laɓuɓu na, ban ma san me za ni zama ba, ake kai ni masallaci, babana na ce mini malam. Da haka nan ne kullum ma ko kire ni sai ya ce Malam Hajiya, tun ban zan malam kin ba. Duk da yake yanzu ma almajiri nake, tun ban zan malam kin ba dama da sunan malam ake kira na, saboda tsoho na ke kai ni masallaci tun ina cikin zani. Na yi karatu na a Agadas kuma na ƙare shi a Agadas. Da ni zo nan birnin Yamai ma na zo ne kurin neman dala kuma tare da ci gaban karatu. Amma nan ma birnin Yamai na yi karatu a cikin wasu wurare, misali kamar Madrasatu Rasulul Akram wadda mutanen Iran suka buɗa. Na yi shekara 3 ciki ina karatu na takawinil a'imma, sanin yadda limanci yake ciki. Na yi karatu wajen malamai da dama. Malamina na farko wanda na fara karatu a wurin shi, na fara karatu a wurin Shah Liman Alkasim wanda aka fi sani da Abukka, Liman Bukka. Na yi karatu a wurin Liman Imamuddin, Imamu Dan Ahar a Agadas. Sannan na yi karatu kuma a wurin babana. Sannan na yi karatu a wurin Shah Abbaha. Sannan na yi karatu a wurin Malam Suleiman. Wannan duka sun yi mini karatu. A nan birnin Yamai na yi karatu a wurin Shah Amuri, mutumin Iran ne. Na yi karatu a wurin Shah Musawi, shi ma mutumin Iran ne. Na yi karatu a wurin Shah Ja'far, shi ma mutumin Iran ne. Sannan kuma mun samu wata jarrabawa da aka yi mana a nan, wato nan Cité Faisal, a masallaci wanda ke nan Markaza ta Imamu Malik. Nan ma mun yi karatu tare da 'yan Kuwait da 'yan Saudiya, sun yi mana karatu har matsayin wata 3. Duka kuma na yi karatu ne a wurinsu abin da ya shafi shari'a da kuma abin da ya shafi takawinin a'imma, sanin limanci. To, Alkur'ani mai girma, alhamdulillahi, an gama haddata sun ana da yawa, saboda na ja shekaru da yawa kafin in san na san Kur'ani, saboda sai da na yi aure, bayan na yi aure na san na san shi. Bayan kenan ina da wajen shekara 23. Kaga ko ai akwai waɗanda suke sanin Kur'ani tun suna da shekara 9, wasu da shekara 12, wasu daga shekara 13. Lokacin ina neman ilimi, a cikin surorin da suka bani wahala ina ƙarami, Qul ya ayyuhal kafiruna ta bani wahala. Bayan na girma, alhamdulillah, har na sauke Kur'ani, har ina komawa neman yaya zani in san shi, abin da ya bani wahala Suratul Mujadala, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka. Wannan ta bani wahala ƙwarai. A cikin surorin Alkur'ani, surar da na fi jin daɗin karantawa ƙwarai Ita ce Suratu Yusuf, saboda in ina karanta ta tana sani ina hawaye, tana sani ina kuka. Da ke ta nake karanta ta in ida ban bari ba in sabka saboda ka hawaye su zubo mini. Alhamdulillah, tambayoyin da ake yawan yi mini ƙwarai, babu tambaya kamar abin da ya shafi aure da kuma sallah. Wannan lalle ana yi mini tambayoyi cikin kowane fanni, amma tambayoyin da aka yi mini waɗanda yake da masu yawa ƙwarai sai abin da ya shafi zamantakewa ta mata da miji da kuma abin da ya shafi hamsu salawat. Wannan gaskiya ina samun tambayoyi a cikin su ƙwarai, kuma ina ji ina son su haka nan ƙwarai. Saboda me? Saboda ina son su san sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamkar yadda kuka gani na yi sallah. Saboda in ka dibi yadda mutane ke sallah a yau sai abin ya baka tausayi, kuma suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka koma wancan ɓangare na biyu wanda nake so kware, in ka dibi yadda mutane suka ɗauki matansu kamar ba matansu ba, kamar bayinsu, ba su san meye darajar mace ba. Da haka nufi ba da ƙarfi a waɗanda wurare. Ina ba su amsa ne akan abin da ni gani, qala Allahu qala rasulihi alaihi salatu wassalamu au ijma'il ulama. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a ko kuma jamhurin malamai ga abin da suka ce akan wagga tambaya taka, bisa haka nake ba da amsa. To gwagwarmaya ta karatu, mataki wanda na kai shi karatu baya da ka kai mataki, saboda wa fawqa kullu zi ilmin alim. Duk ta yadda kaga kana da ilimi akwai na gabanka. Da haka ba zan iya buɗe baki na ba in ce ga matakin da na kai na ilimi, sai dai masu saurare na su ce a wane yana da iyakan nasa ƙoƙari, ko kuma su ce a wane malam ne. Amma ni na tabbatar da har yanzu ina daga cikin almajirai masu neman ilimi. Ba ni cewa gurina ya cika, saboda har yanzu ban kai ta yadda nake son in san abin na sani ba, saboda akwai fannoni da dama waɗanda yake har yanzu na san dole ne idan aka yi mini tambaya a cikinsu sai na tsaya na yi bincike. Ina so ni kuma in sani kamar akwai waɗanda yake fannonin da yake in aka tambaye ni akan su ba sai na tsaya na bincike ba, take ina iya in ba da amsa, alhamdulillah wala fahara. Guri na in ga ƙasar nan tamu ta Nijar an tabbatar da shari'ar Allah, shine guri na na farko. Abin da yasa tun da ni karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, kullum ina jin ciwo, me yasa ba a yi mana shari'a da Qur'ani? Kuma ga mu musulmi, ga mu ƙasar musulmi, ga mu Nijar. Tsananin Nijar mu muna iya buga gaba har da Larabawa, saboda Uqbatu bin Nafi' da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da jikokin manzon Allah, akwai wanda suka shigo ta Nijar, saboda sun shigo ta Ayir, sun shigo ta Agadas. Da haka na san da Nijar ba yau ba ne ba musuluncinta, ba an san mata ba ne ba, a'a ya tardo ta ne kamar yadda ya tarda Larabawa. Saboda sahabban manzo Allah, wanda ya kawo musulunci a Nijar shine Uqbata bin Nafi', sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan Nijar duk malamin da ka sani wanda ake kira babba, na san shi, ya san ni, kuma ina mu'amala da su. Ni a wuri na duk wanda aka kira da sunan malam kuma ni gan shi yana bayar da karatu, kuma na tabbatar da na ji malamai da yawa suna kiransa, wurina malami ne, kuma malami na ne, kuma abokin tahiyata ne, saboda innamal mu'minuna ikhwa shine da'awa wannan. Ba ni da wanga ɓangare ko wanga ɓangare. Saboda me? Saboda ni aqida ta ash'ariyya ce, aqida ta ash'ariyya ce, kuma ba ni bin wata aqida banda aqida ash'ariyya. Amma kuma duk kowane malami, kowace irin aqida ke gare shi, zan tahi tare, saboda na san yana cikin fagen la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina cikin fagen la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Addinin mu guda, alƙiblan mu guda, annabin mu guda. Don haka ba ni da wata tantama da kowane malami, in dai ba mu rabu ta hanyar aqida ba, ba ma rabuwa ta wata hanya. To a nan cikin gida akwai malamai da dama wanda nake sauraron wa'azinsu. Na farko dai malami na, tunda yana zaune da ransa har yanzu, ya kusa cika shekara 100, ko kuma in ce maka mahalan ya cika, amma har yanzu yana zaune kuma yana yin wa'azi, shine Shak Abbaha, Shak Buhari Tanubi, yana ci Agadas har yanzu. Wannan ina sauraron wa'azinsa ƙwarai, kuma ba na son sauraron duk wani in dai shi yana yi.
Ba na iya sauraron kowa in dai shi yana yi. Sannan kuma akwai Malam Jibril, shi ma ina sauraron wa'azinsa. Na nan wajen ne, ko kuma in ce maka basan waye ne ma, saboda shi ma abokina ne, ina sauraron wa'azinsa. Akwai, Allahu akbar, Allah ji kanshi, rahamce shi, ya gama shi da gafara. Akwai ƙanena Malam Nazir, shi ma ina sauraron wa'azinsa. Kuma ina sauraron Sheikh Abdallah, duk da mafi yawancin wa'azin da Sheikh Abdallah yake yi yana yin shi ne da Zabarmanci, ni ko ban san Zabarmanci ba ƙwarai, amma ina da shauƙi na sauraron wa'azinsa. Waje akwai malamai da dama, suna da yawa ƙwarai. Waje malaman da nake saurare suna da yawa ƙwarai. Kaga na farko, in aka koma ɓangaren kamar wajen Algeria, ina sauraron Sheikh Hassan, ina sauraron Hassan, ina sauraron Sheikh Sha'arawi, ina sauraron Sheikh Kishk. Duk da yake waɗanga guda biyu banda Hassan duka su in Allah musu cikawa, amma ina sauraron su da kyau ƙwarai. Kuma ina sauraron malaman Saudiya. In aka komo wajen Algeria, wajen abin ga wato suna Saudi, Nigeria, ina sauraron malama da dama na Nigeria, kamar su Sheikh Fantami, kamar su Daurawa da sauransu. Ina saurare cikin yara makaranta, cikin yara makaranta waɗanda ke tafsiri kuma suna bayani, wanda nake saurare ƙwarai babu kamar Abul Fatah Sani Tijani. Abin da ba za ni iya mantawa ba shine irin wahalar da ni sha da kuma irin wahalar da musulunci ke sha a yanzu. Ina ce irin wahalar da ni sha saboda ina son in san, na san musuluncin nan, sa'an nan na fara bayyanar da shi. Kenan kaga dole sai na wahala wurin nemo shi. Yanzu kuma sai ni wahala wurin yaya za ni fahimtar da mutane ɗan abin da na fahimta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Balligh anni walau aya." Kai ka isar min da saƙo ko da aya ɗaya ce. Malamai suka fassara, in ka san bi, in baka sanar da wani bi kin nan ba, ana bin ka bashi. To don haka wannan wuri na wani bashi ne wanda yake bisan kanmu mu almajirai, na sanar da mutane ɗan abin da Allah ya sanar da mu, qala Allahu, qala Rasuluhu alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke damuwa ta ƙwarai game da abin da ya shafi Islam. Sannan abu na biyu, babban abin da ke ci mini tuwo a ƙwarya, gaya muna gani ƙarara, muna gani ƙarara muna son musulunci, amma cikin madariskinmu, makarantun nan mu, in na ce makarantun nan mu, ina nufi da makarantun ne na boko,
ba a aiwatar da musulunci. Wannan ya yi muni ga ƙasar Nijar. A ce ba a aiwatar da karatu tsantsa na musulunci, sai dai a koyi halshe kurum don cin abinci, saboda koyon halshe don cin abinci ne. A koyi wasu abubuwa waɗanda yake na zamani ne, daga nan za ka barin su. Wannan yana ci mini tuwo a ƙwarya, kuma kullum muna bisa neman yaya za a yi a sanya tarbiyya ta musulunci a cikin makarantun nan.
Lalle daga cikin 'ya'yana akwai wanda ya gaje ni a wannan fannin, babu ila shakka akwai. Shine wa? Shine mai sunan tsohona, mai sunan Malam Allalo. Shi ya gaje ni a wannan. Saboda me? Saboda ya karantu, kuma na tabbaci ya karantu, kuma na gani, kuma ina ji ana gayi, kuma yana can yana yi har yanzu. Sai dai kuma shi har yanzu bai yi aure ba, amma yana bisa hanya ta yin auren kuma insha Allah. Da haka ina fata Ubangiji Allah shi taimake shi bisa ga wannan niyya tasa da ya ɗauka ta neman gadon babansa. Har zai wuce ni, tunda a yanzu haka akwai abin da nake tambaye shi. Har yanzu har zai wuce ni, tunda yanzu haka akwai abin da nake tambaye shi, alhamdulillah. To daga cikin malamai abokaina, na farko dai zan fara ce maka akwai Muha, Sheikh Muha Halil. Ɗana ne kuma abokina ne na kud da kud. Sannan akwai Malam Ismail, abokina ne. Sannan akwai Malam Bubakar, Sheikh Bubakar, wanda ke limamin masallacin Juma'a, wanda ke abin ga wata ke da suna Bubiyal, abokina ne. Da sauran malamai, akwai wasu ma da na ga hakuna gwadawa a tele, su Malam Muhammad. Mace wannan duka abokaina ne wanda yake ko da wani abu ya shige ko ya kiya, Ina zuwa ina iya in je wurin su in tambaye su wuri kaza shin ni ga abin da ban iya da fahimta ba. Alhamdulillah, waɗannan duka haka nake tare da su. Abinci da zan ci wanda ya fi burge ni ainihi babu kamar a tuƙa mini tuwo, kuma musamman ma a yi mini miyan malohiya ko a yi mini miyar tafasa, ita ce kuke ce ma wundi bundu a nan wajen. Wannan ya fi burge ni. Duk kowane abinci ina ci, ni duk kowane abinci ina ci, amma wanda ka ce wanda ya fi birge ni, to babu kamar wannan, a yi mini tuwo na hatsi, musamman ma in za a yi irin na da wanda sai an sa tsaki an talga sannan a kawo gari a tuƙa, ba irin wanga ba da yake kunu kunu sandararre wanga na yanzu da ake yi, ba shi ba, a irin na ɗakin nan ya fi birge ni. Daga cikin abubuwan sha babu abin da ya fi birge ni kamar in sha shayi namu na bugaje. Babu abin da ya fi burge ni kamar in sha shayi, kuma ba premier ba, nan ne mutane ke ba nike ba mutane dariya, kuma ba na farin ba, in samu na biyu zuwa na uku. Kiran da za ni yi na farkon kira na, za ni yi kira ga malamai 'yan uwana ga baki ɗayanmu, mu ɗauki matsayinmu, mu ji tsoron Allah, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innama ya hashallaha min ibadihi al'ulama, lalle masu jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. To malaman nan waɗanda yake Allah ya zaɓa ya ce su ne masu jin tsoronsa, to waɗanda suka yi koyi da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗa abin da Allah ya ce, suna koyi da abin da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wannan malamai mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan haka, kan mu bi hubbun riyasa, saboda yau wanga zamani da ake ciki, dimokuraɗiyya ta zo ta kwashi malamai, tana sa su suna yin abin da bai dace ba, kuma malama suna biyan hawan nafsikinsu. Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsiya innan nafsa la'ammaratun bisu. Kar ku bi son zukatanku, saboda zukata kullum suna kai ka inda zaka sabawa. To da haka malama mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya ko ga wa ta zo. Manzo Allah ce qulil haqq walau kana murra, ka faɗi gaskiya komi ɗacinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ba ka zama mutumin kirki sai ka so ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fiye da kanka, fiye da innaka, fiye da babanka, sannan ka zama mutumin kirki. To mu so annabi ta haka, muna son mu faɗi abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Wannan ina kiran malamai ga yin haka, mu zan haka, in ma ba mu zan ba mu yi koyi da haka, mu hau bisa hanyar kullu bani adam hatta wa khala at-tawwabun. Dukkan dan adam yana iya yi kuskure, wanda ya fi in yayi kuskure ya tuba ga kuskuren da yayi ya gyara. Wannan shine kiran da zan yi ma malama.